A masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba a yi fim ɗin da ya samu karɓuwa cikin ƙanƙanin lokaci kamar fim ɗin Wata Shida ba, wanda dubun dubatan makallata suka je suka kalla, kusan mutum 400,000 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a cikin kwana 2 kacal. Tuni ma'abota kallon fina-finan Hausa suka fara bayyana ra'ayoyinsu tun bayan fara sakin wannan fim na Wata Shida na kamfanin Alhayat International, wanda darakta Ɗan Hausa ya bada umarninsa. A ranar Laraba 2 ga watan Yuni a tashar Muryar Hausa TV da ke manhajar YouTube da kuma Algaita TV da ke tauraron ɗan Adam wato satellite. Kuma tuni mutane suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan yadda fim ɗin ya yi musu bazata, musamman labarin fim ɗin da yadda marubuta suka tsara shi ya kuma ƙayatar game da riƙe ɗan kallo tun daga haskowar farko har zuwa na ƙarshe, wato ƙarshen kashi na ɗaya, episode 1. Uwa uba salon gabatar da aikin daga mai bada umarni Kamilu Ɗan Hausa da kuma mai shirya dandali wato set designer, ƙari kan ƙoƙarin da mashiryin fim ɗin ya yi na samar da dukkanin abin da fim ɗin yake da buƙata, musamman wannan kashi na ɗayan, da kuma abin da yake da buƙata domin isar da labarin yadda aka tsara shi don isar da saƙon da ke ɗauke da shi. Kusan kaso 95 cikin 100 na waɗanda suka kalli fim ɗin sun yaba sosai da tsarin labarin da ma yadda aka ɗauki gaɓarar aikin, duk da akwai abin da wasu ke kallo a matsayin gaggawa ko kuma ƙalubale, wato gaggawar fito da asalin jarumi Adam Raba Gardama a cikin fim ɗin. Amma mu a mahanganmu na masu nazari akan fina-finan Hausa, mun kalle shi a daidai saboda ba shi bane jigon labarin, ko in ce jigon labarin ba akan asalinsa yake ba. Jaruma Fatima Hussein, jarumar ta sami yabo sosai musamman daga gun yadda masu kallo suka kalli fim ɗin a YouTube ɗin Muryar Hausa TV, ganin yadda wasu ke bayyana cewa ita ce ma dalilin zuwansu tashar, kuma ga dukkan alamu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wato fim ɗin Wata Shida ya fitar da Fatima kunya daga masoyanta. Babu shakka Fatima ta yi ƙoƙarin isar da saƙon da labarinta ke ɗauke da shi a wannan kashi na farkon. Kuma za mu zuba ido don ganin yadda za ta ci gaba da jan zarenta a cikin shirin, tunda Ɗan Hausa ya ce wai yanzu aka fara, kuma muka ce ai inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Za mu zuba ido domin ganin yadda za ta ci gaba da jan zarenta a cikin shirin da kuma kawo muku ƙalubale ko kuma kurakuran da za ta taka idan har da akwai su. Mu dawo kan jarumi Adam Garba, wato Raba Gardama kenan a cikin wani shiri mai dogon zango wanda kusan shine tauraro ko kuma jagaba a cikin wannan fim da ake gabatarwa na Wata Shida. Ganin fuskar jarumin a cikin wannan shiri ba shakka ya ƙara wa shirin armashi, duk da dai dama labari shi ke sayar da fim ba wai jarumi ba. To amma dole ne mu jinjina da irin yabon da jarumin ya samu musamman a YouTube ɗin Muryar Hausa TV daga makallata fim ɗin. Ganinsa a sabon fim ɗin a cikin sabon shiga da kuma sabon rawa wanda ya sha bamban da wanda makallata fina-finan Hausa suka saba ganinsa a ciki, kuma bajintarsa kuma ya yi bajinta sosai wajen isar da saƙon da labarinsa ke ɗauke da shi ba ƙaramin abin burgewa ba ne, abin da aka ce kenan daga makallata fina-finan. Duk da cewar jarumin ya saba fitowa a manyan fina-finan Hausa da na Turanci, to amma dole ka yaba wa mai bada umarnin wannan shiri wato Kamilu Ibrahim Ɗan Hausa, musamman wajen juya jarumin zuwa labarin da zai isar. Yanzu dai aka soma wannan wasan, za mu sanya idanu ko kuma in ce za mu sanya na mujiya don ganin yadda kashi na biyu zai kasance. Mu je ga jarumi Musbahu aka Anfara. Kamar koyaushe jarumin na ƙoƙari wajen amsa sunansa na jarumi ta hanyar taka rawa iri daban-daban kama daga barkwanci, soyayya da kuma daba da dai sauransu. Ba shakka daga iya abin da muka gani labarin mai tsawo ne kuma za a fafata sosai da shi. Tunda tun ba a je ko ina ba zalamarsa da ta mahaifinsa ya fara fitowa fili, ko kuma in ce ya ma bayyana. To amma ina gizo ke saƙar? Mu kalli kashi na biyu tukunna sai ku zo mu tattauna da ku akan abin da kuka gani, musamman kashi na biyun da za a saki a ranar Laraba a YouTube channel mai suna Murya Hausa TV da misalin ƙarfe 8 na dare, da kuma Algaita TV da ke kan tauraron ɗan Adam da misalin ƙarfe 9 na dare. Mu koma ga jaruma Bilkisu Abdullahi wato B Safana.
Amintacciyar Zara kenan da mahaifinta cikin wannan fim mai suna Wata Shida. Jarumar na ƙoƙari sosai wajen kare kambunta na iya taka rawa kowace iriya a fim. To amma yaya makomar da ta taka a wannan fim zai kasance? Yaya makomarta take yanzu? Shin ina labarinta zai dosa, ko dai shi kenan ta tafi? Labarinta na cikin jigon labarin fim ɗin Wata Shida a mahangarmu, hakan ke sake tabbatar da cewar akwai sauran kallo a gaba, domin ba za ta taɓa bari a zalunci Zara ba. To amma ta ina za ta fara? Akwai sauran jarumai da muka fara ganin motsinsu irin su Magaji Mijin Yawa, Dattijo kenan, da kuma Mai Unguwa Ibrahim Mandawari. Za mu kawo muku fahimtar mu dangane da rawar da suka fara takawa a nan gaba kaɗan, insha Allah. Ku je ku kalli fim ɗin Wata Shida, mu haɗe da ku a comment section, ku zo mu tattauna. Mu tattauna ƙalubale da nasarori da wannan fim ɗin ya samu, da kuma abin da ya sa muka ambata shi a matsayin fim ɗin da ya sha bamban da sauran fina-finan da ake haskawa a Kannywood, tun daga labarinsa, tsara labarin, gabatar da aikin, dandali, murya, hoto da kuma launi, ko in ce kala da aka yi amfani da shi, wato color grading, da kuma sound designing. Kai, abubuwan fa da yawa. Muna jinjina wa dukkanin waɗanda suka kalli wannan fim da kuma waɗanda suka ba da ra'ayoyinsu, musamman waɗanda muka amfani da su wajen kawo muku wannan sharhi. Ga kuma kaɗan daga cikin yabo da muka ɗauko daga comment section ɗin wannan fim a tashar Muryar Hausa TV. Ga na farko nan, ga abin da yake cewa. To ga kuma na biyu. Ga wannan shi ma. Shi ma wannan ga nasa ra'ayin. To ga alama dai masu yabon Fatima suna da yawa a wannan kashi. To ga wannan shi kuma Raba Gardama ya zo kallo. To ga wannan. To iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan a ra'ayoyinku da muka kalla, ko in ce muka gani da kuka bayyana a sashen comment section da ke kan wannan manhaja ta YouTube a tashar Muryar Hausa TV. Muna fatan za ku kasance da mu ranar Laraba domin ku sake kallon wannan fim ɗin. Ni kuma ina nan zan zaƙulo muku dukkanin wani ƙalubale da fim ɗin ya fuskanta. Mu haɗe da ku jama'a, bi salam.